Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
Kwamar dan uwan aikin ku Honorable Sale Zurmi ya zargi cewa gwamnatin Zamfara tana barazana da rayuwarsa. Shin menene gaskiya wannan zargi?
Ƙarya ya kai wallahi.
Wannan dattijon.
Ƙarya ya kai, ƙarya ya kai. Shi Salihun shi ya zo saboda da ɗan gari akan ci gari. Ya san position ɗina, ya san matsayina ga wannan dambarwar. Shi yasa yanzu in ke aka tura da kuɗi ki bayar, za ki iya cewa kowa sai kin ba ki ga hannu ai tun da dai mashaci ne, tun da ana ganin shi bai da kuɗi, ko ni ina ansa, sai ki ce sai kin ba kowa. Amma shi ɗan cikin gida ya san wa adda rauni, wa adda kahuwa. So shi yasa aka zo aka ba wasu. Kuma plan ɗin waɗanda aka ba, ba su ɗaya za a ba ba. Da ta bayyana shi a sanadiyar tserewa shi. Aikin ji ko da yana interview ya ce su kira shi hotel lokacin da ta bayyana. Dama in ce ni ina nawa kaso, bai ɗauki waya ba. Da na ƙara na ji ta kashe. So ƙarya ya kai. Kuma a nan nike na haɗa mishi, idan ya yi kwana 180 bai zauna majalisa ba, wallahi ko speaker ya so ko bai so ba, ko kotu ina sa su, sai an yi declaring kujerar shi vacant.
A to al'ummar Zurmi ya ka musu adalci kenan, mazaɓar da ya wakilta?
Waye masu rashin adalci?
Na ce kai in kace To ai abin da yake magana ta koya kun ce neman shi kai a kama shi.
Waye masu rashin adalci?
Kaji Kaji taracin da ya a BBC cewa ana barazana da rayuwa ta har hotel gwamnati ta tura a kamo shi.
To waye ce? A to ai gaske kai Hotel ɗin da ya je yana kiransa yana ba da kuɗi ne. Amma in akwai rashin adalci, wanda ya fara shi ne. Domin babu dalilin kana tunanin duk abin da aka yi majalisa kullum daɗi ya kai min. Akwai ran da aka yi speaker ce in tashi yi magana, in ce ban cikin mood ɗin da zan yi magana. Ka kusan in ta min daɗi magana zan yi.
Ƙwarai ku.
Amma to sai in ma abu bai mai daɗi sai ce bai zuwa, ya je saboda waɗanda ya wakilta. Amma ka gudu ka balla duka kuma ka ce.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.